Allah madaukakin sarki yana fifitar da waɗansu lokutayya akan waɗansu, yana fifitar da waɗansu zamanuka akan waɗansu, kuma ya fifitar da waɗansu wurare akan waɗansu wurare, domin ya sauwaƙa ma mutane aikata ayyukan alkhairi, domin mutane su samu dama wadda ayyukansu na alkhairi za su yawaita kuma a rinka kankare musu zunubai. Yana daga cikin ranaku da kwanakin da Allah ya zaɓa ranar Arafa, wanda ranar Arafa wata rana ce mai girma wadda take mai daraja. Na daga cikin girman wannan rana, tana ɗaya daga cikin kwanaki na watannin nan guda huɗu wanda ake kira da ashhurul hurum, watanni masu alfarma, wanda shi ne watan Zulhijja da Zulqa'da da Muharram da Rajab, wanda wannan ranar tana a cikin wannan watanni guda huɗu. Kamar yadda ranar Arafa tana ɗaya daga cikin kwanakin aikin hajji, tana a cikin watannin aikin hajji, wanda watannin aikin hajji kamar yadda aka sani shi ne da Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, wanda ranar Arafa tana daga cikin kwanakin aikin hajji. Kamar yadda ranar Arafa tana daga cikin kwanakin da suke sanannu wanda Allah ya umarni a yawaita kiran sunan shi da ambaton shi a ciki, yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat. Abdullahi Abbas radiyallahu anhu yake cewa kwanakin nan sanannu wanda Allah ya umarni a yawaita zikiri a cikin su, a yawaita kiran sunan Allah da ambaton shi a cikin su, ya ce su ne waɗannan kwanaki 10 watan Zulhijja, kwana 10 wanda suke farkon watan Layya. Yan uwa musulmai, ranar Arfa tana ɗaya daga cikin kwanaki guda 10 wanda Allah ya rantse da su a cikin Alƙur'ani, a inda yake cewa wala yalil ashrin, Allah ya ce ina rantsuwa da dare guda 10. Sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa waɗannan kwanaki guda 10 wanda Allah ya rantse da su, su ne kwanaki 10 farko da ke cikin watan ainihin layya, wanda ranar Arfa tana a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Haka ranar Arfa tana daga cikin waɗannan dai kwanaki guda 10 wanda Annabi ya gai cewa babu wani lokaci ko wani zamani wanda za ka samu ka aikata wani aiki wanda yake da tsarki da girman lada da kuma alkhairi sama da waɗannan kwana 10 farko da ke cikin watan layya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ko da jihadi mutum ya fita fi sabilillah, abinda zai samu na lada da kuma sakamako a wajen Allah ba zai kai ladar da za a bai wa mutumin da ya bauta ma Allah a waɗannan kwanaki 10 na farko da ke cikin watan layya. Sai dai mutumin da ya je jihadi da dukiyar shi da ran shi bai dawo da komai ba, wannan shi kaɗai ne za a kwatantawa da wanda ya ibada a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Ya kuma musulmai, wannan rana ta Arafa rana ce take da tarihi a musulunci, saboda a cikin wannan ranar ce Allah ya kammala ya ƙara cika ni'imar shi akan wannan al'umma, kuma a cikin wannan ranar ce Allah madaukakin sarki ya cika addinin shi. Shi yasa wani mai Yahudi a lokacin Umar bin Khattab ya zo wajen Umar yake cewa ku taron musulmai, akwai wata aya da Allah ya saukar a cikin Qur'ani, yace inda a kansu su Yahudawa ta sauka, to da sun ɗauki wannan ranar su rinka girmama ta su maida ta ranar sallah. Umar ya tambaye shi wace aya kake mini? Yace ita ce ayar da Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Umar ya ce wannan aya mun san ranar da ta sauka, wannan ayar ta sauka ne a ranar Juma'a, Annabi yana tsaye a Arfa, wanda ke kaga daidai da irin wannan ranar ke daidai da irin wannan ranar, saboda Arafan bana ta dace da wannan rana ta ainihin Juma'a. Ya kuma musulmai, ranar Arafa yana daga cikin darajarta da girmanta, ana shar'anta mutum yayi azumi a cikin ranar Arafa, wanda wannan azumi akan karkare wa mutum a cikin shi zunubin shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina sa ran duk mutumin da ya azumci ranar Arafa, Allah ya karkare mai zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Da haka ya dace ga duk musulmin da bai je aikin hajji ba ya azumci wannan ranar ta Arafa, saboda ya samu Allah ya karkare mai zunuban shi da tsawon shekara. Kamar yadda ya kowa musulmai, ranar Arafa wata rana ce ta idi, rana ce ta sallah ga musulman da suke tsaye ko suka tattaru a cikin filin Arafa. Saboda Annabi ya ga a cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, yace da ranar Arafa da ranar layya da kwanakin Mina iduna ahlul Islam, rana ce ta idi gare mu mu musulmi.
Wanda yana daga cikin darajar wannan rana ta Arafa da kuma girmanta, rana ce wadda addu'a mafi alkhairi da za ka yi ita ce a wannan rana. Duk wata buƙata da ke ga mutum ta duniya, ko buƙata ta lahira, ko kunci, ko rashin lafiya, ko damuwa, babu radda za ka yi addu'a, addu'a ka ta zama to mai alkhairi kamar wannan rana. Da haka a yau ya dace ga duk wani musulmi ya yawaita addu'a da kai kukan shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Musamman ranar Arafa ta dace da ranar Juma'a, wanda in ka dubi Juma'a ita kadai wata rana ce mai girma da daraja, ta yi dukkan kwanakin sati. Sannan a cikin Juma'a Annabi ya gani cewa akwai wani lokacin da Allah bai mai da addu'a a ciki. A riwaya da ke cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sai ya bayyana da cewa daga bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana wannan ainihin lokacin yake. Kaga wannan ita ma wata dama ce. Sannan ɗoriya akan wannan, ga ka watakila kana da azumin ranar Arafa. Annabi kuma ya gani cewa na daga cikin mutanen da Allah bai mayar da addu'arsu wanda yake mai azumi. Da haka a yau idan matsalar talauci ta dame ka, ko rashin kuɗi, ko rashin lafiya, ko rashin aure, ko tsananin duniya, ko wani kunci, ko rashin aiki, to yau ya kamata ka yawaita addu'a. Ƙofofin Allah suna buɗe, rahamar Allah tana nan a yalwace, ka kai ƙarar da kuma Allah ya ɗauki alƙawarin zai karɓa. Haka wannan ranar ya dace mutane su yawaita zikiri da ambaton Allah ce. A rinka kabbara, a rinka subhanallah, a rinka alhamdulillah, a rinka Allahu akbar. Annabi ya gani sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar da zaka yi ranar Arafa. Sannan ya ce mafi alkhairin shi da abin da annabawa suke faɗa ko suka faɗa shi ne mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka wannan addu'ar tana daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya yawaita a yau. Sannan bayan wannan yana iya ƙara da kabarbari da yi ma Annabi salati, sannan da roƙon Allah buƙatunka da matsalolinka na duniya da ainihin lahira. Ya kuma musulmi, wannan rana ta Arafa yana daga cikin darajarta, rana ce wadda Allah yakan yawan ‘yantar da mutane daga wuta. Har ya kai da Annabi yake cewa babu wata rana wadda Allah yake yawan ‘yantar da mutane daga shiga wuta kamar wannan rana ta Arafa, a wannan hadisin da Imam Muslim ya rubuta. Ma'anar wannan magana shi, akwai mutanen da ba mamaki a wata kaddarar da Allah ya kaddara musu za su je wuta, amma a irin wannan ranar ta Arafa sai Allah madaukakin sarki ya musu afuwa, ya musu gawara, ya ce a share sunayensu daga 'yan wuta, a maida su cikin 'yan aljanna saboda ya 'yantar da su daga shiga wuta. Da haka yawa musulmai, ya dace a wannan ranar duk wani musulmi ya yawaita ibada, ka yawaita roƙon Allah gawara game da kurakurai da ababen da kake aikatawa wanda ba su dace ba. Haka ranar Arafa yana daga cikin darajarta, ita ce ranar da Allah yake goma, yake alfahari da musulman da suka je aikin hajji suke tsaye a filin Arafa, yana alfahari da su akan mala'iku. Yakan nuna wa mala'iku cewa ga bayina nan daga cikin 'yan adam sun zo ba don komai ba sai don aikin ibada, sun taru a wuri ɗaya saboda ni. Allah yakan yi farin ciki da bayan nan nashi, kuma Allah yakan yi alfahari da su, Allah yakan yi goma da su, kamar yadda ya zo a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Al-Musnad. Yan uwa musulmai, haka ranar Arafa yana daga cikin girmanta, yana daga cikin girmanta a cikin wannan ranar ta Arafa, a ciki ake aikata rukuni mafi girma na aikin hajji. Mun san da cewa ayyukan hajji suna da yawa, amma babu wani aiki mai girma a duk faɗin ayyukan hajji kamar tsayuwa a filin Arafa. Shi yasa ma duk wanda bai samu ya tsaya a Arafa ba, to sai dai ya tarbi hajjin bai. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya ga cewa alhajju Arafa, hajji ta tattaru ne a cikin Arafa. Wato wanda ya tsaya a Arafa to ya samu aikin hajji. Amma duk wanda ka zo hajji baka samu tsaya a Arafa ba, to hajjin bana ne ta kuce ma, sai dai ka nemi ta wata shekara daga cikin shekarun da za su yi. Ya kuma musulmai, a daidai wannan lokaci muna roƙon Allah madaukakin sarki da sunayen shi kyawawa da siffofin shi mafi ɗaukaka ya gafarta mana zunubanmu, ya karɓi ayyukanmu na alkhairi da muke aikatawa. Duk wanda suke neman addu'a da suke cikin matsaloli na ɓangaren aure ne, ko rashin lafiya, ko kasuwanci, ko matsalolin rayuwa, Allah shi ya san bukatun kowa daga cikin mu. Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Ƙasashenmu Allah ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu damana mai albarka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا وأنزل علينا بركات من السماء. اللهم أغثنا غيثا ينفعنا، اللهم أغثنا غيثا ينفعنا. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسائر عباداتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بالدعاء ومن له حق علينا أن ندعو له من المسلمين والمسلمات. اللهم احفظ ولاة أمورنا ووفقهم لكل خير، واغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولسائر جميع المسلمين. اللهم بارك لنا في أزواجنا وفي أبنائنا وفي أنفسنا وفي أرزاقنا برحمتك يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين، والحمد لله رب العالمين.